Kan shugaban ƙasar Iran ya fitar da sanarwa cewa za su fara tattaunawa tsakaninsu da wakilan ƙasar Amerika akan shirinsu na mallakan makamin nukiliya. Wanda ya umarci ministan harkoki na waje na cikin ƙasar Iran, aka umarce shi da maza-maza ya fara tattaunawa da wakilai na musamman na hannun daman Donald Trump kenan, wanda aka turo su yankin Middle East don su tattauna da ƙasar Iran akan mallakan makamin nukiliya. Wanda dai mun riga mun sani cewa Iran da ta riga ta tubure fa, ta ce duk wani kuduri da Amerika za ta kawo, in dai akan ta dakata da mallakan makamin nukiliya ne, kawai za ma ta ɓata lokacinta ne, za ta ɓata bakinta. In dai akan irin wannan kudirin ne, to tabbas ba za ta amince ba. Kuma kowa ya sani cewa wannan dambarwa da aka yi ta sha akan wannan, za a kai hari, za a kai hari, barazana kala-kala, daga baya dai aka bage da hanyar sulhu. Wannan ne ya tabbatar da cewa duk abin da zaman lafiya bai baka ba, tashi hankali ba zai baka ba. Kuma yawan matsi da yawan takura ba zai sa mutum ya biyayya a gare ka ba, saboda duk lokacin da mutum ke gani shi ma ya kawo girma, to fa gani yake yi abin da zaka iya shi ma zai iya. Don haka kawai ko me za ka yi sa a duniyar nan, ka tsaya kai adalci a ƙarshen sa, kai adalci, ka tabbatar baka zalunta na ƙasa da kai ba, saboda hakan yana iya kawo wani lokaci ƙanin ƙanin ka ya tirje ya ce sai fa kun buga, kuma yakan iya samun nasara a kanka. Ga dai zahiri kuna gani tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amerika, yanda Amerika ta ji kunya akan ƙasan Iran, don saboda da ma sun gwabza ɗin nan, to da ta ƙara jin kunya iya kunya, amma sai ta nemi musulhu, ta ce kawai a tsaya a sasanta ta hanyar diplomasiya. Muna jira mu ji da me za a fito bayan wannan tattaunawan, da wani kudiri Amerika za ta fito, za ta amince ta ƙyale Iran ɗin ta mallaka ko ba za ta ƙyale ba. Tun daga yanzu zarge-zarge da yawa sun fito cewa Benjamin Netanyahu ya ƙara ƙulla ma shugaban ƙasar Amerika wani makirci, har da shi a cikin wa'anda suka ziga aka saka wa'annan faifin bidiyoyin da hotuna na shugaban ƙasar Amerika akan yana zargin sa yana lalata da ƙananan yara. To Amerika za ta ci gaba da goya ma Benjamin Netanyahu baya ne ƙasar Isra'ila, koko za ta jawo shi ta share shi akan wannan abu da ya yi musu da ake zargi, tunda babu wani cikakken hujja akai? Za mu gani ya abin za ta kasance. Allah sarki, da naga wannan post ɗin, gaskiya zuciya na ya karaya. Na tausaya ma familin wannan bawan Allah a halin da suka shiga. Na tausaya musu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wannan familin wannan bawan Allah ne suka yi chatting ɗin wani ɗan media, suka ce dan Allah ya taimaka ya faɗakar da matasan Najeriya, ya faɗakar da matasan arewacin Najeriya kuma dangane da suna zuwa ƙasar Rasha, daga nan su bage da shiga aikin soja a ƙasar Rasha ko ƙasar Ukraine, wanda daga nan za a ɗauke su a musu training na ƙanƙanin lokuta, wasu sati 2, sati 3, daga nan a ɗauke su a tura su yaƙi zuwa ƙasar Ukraine, a can gurin ake kashe su, sakamakon ba su da isasshen training da za su iya zuwa su yi su tankara wa'annan sojojin ƙasar Ukraine faɗa, ko in ce muku sojojin NATO, don ba sojojin Ukraine ake faɗa da su ba, da sojojin NATO ake faɗa. Shin a sati 3 kana da ƙwarewan da zaka je ka tankara sojojin NATO kai faɗa? Zaka iya zuwa ka je ka tankara sojojin Germany, sojojin America, sojojin France? Kana da ƙarfin da zaka iya zuwa ka je ka tankara wa'annan sojojin a sati 3 ka je ka faɗa da su? Don haka baka da su. Ko su Rasha da ba dan ƙwarewansu da ƙarfi da makamai da bayanan sirri da technology ba, faɗa ma ƙasashen NATO ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin masifa ba ne. Dan sai ƙasa ta kai ƙasa za ta iya tunkaran ƙasar NATO faɗa. Dan ina mai tabbata muku, ko da a ce Rasha da ba dan ƙarfi da take da shi ba, ba kowace ƙasa za ta iya tunkaran sojojin NATO da faɗa ba. Balantana kai a masu training ɗin sati 3 ka ce za ka je ka tunkara sojojin NATO da faɗa. Don haka wannan gurguwan shawara ne. In akwai masu ziga ku a bayan fage suna nuna muku kuɗaɗe na salary da ake baku, wa'annan agent agent ne da ake biyan su don su samu sojoji. Duk soja ɗaya idan ka kawo daga wata ƙasa ya shiga aikin soja, to kai ma akwai commission ɗinka, kai agent ɗin da ka kawo shi, watan kai referral kenan, kana da commission. Shi yasa suke yaudaran mutane, suna zuwa suna gaya musu salary, ana cewa a kuɗin Najeriya a duk wata zaka samu miliyan 5, zaka samu miliyan 4, zaka samu miliyan 7, zaka samu miliyan 10 idan ka shiga aikin soja a ƙasar Rasha ko ƙasar Ukraine. To mutanenmu ba sa duba hatsarin wannan abun, ba sa duba cewa wai shin ma kana da garantin zaka ansa salary ko da na wata ɗaya ne ma a raye a wannan aiki, ko ba sa tunanin wannan abin. Su kuɗin ne kawai a gaban su, kawai sai su je su shiga. Yanzu wannan bawan Allah da ƴan uwan shi suka ce ya shiga aikin sojan nan a November, ya shiga aikin sojan nan, sannan a November fa 2025, wannan shekarar da muka wuce ta ɗin nan kenan, ya shiga wannan aikin sojan, kuma aka yi masa training na sati 3, inda suka yi waya da shi kenan, an mai training na sati 3, sannan aka ba shi kayan soja da kayan yaƙi, aka tura su ƙasan Ukraine, a can gurin aka kashe shi.
Suka ce jiya jiyan nan suka yi addu'an bakwai na jana'idansa kenan, na rashin sa da aka yi kenan. Kun ga kenan a duka duka shiga aikin da ya fara ma, da wuya in yi asa salarin wata ɗaya. Da wuya an yi asa salarin wata ɗaya. Kun ga kenan kwaɗayin kuɗi da yake kai mutane ba ma sa samun wannan kuɗin, kuma ake rasa rayuwarsu. Yanzu ina za a sama bayanai da za a je an su wannan benefit ɗin shi da za su bada in ƙasar Rasha ma kenan za su bada? Saboda da wuya in ya kai adadin shekarun da za a iya bashi wannan kuɗaɗen kenan, in ma sun taimaka sun bashi kenan. Wasu ƙasashe da yawa kamar ƙasashen Afirka nan, irin su Kenya, 'yan ƙasansu da suka shiga cikin sojojin Rasha sun je san an so 'yan ƙasansu a wannan wuraren sakamakon asara da ake na rayuka. Wanda kwanaki kaɗan na ji an yi magana akan wannan abun, an ce za a an kai ƙarar Rasha cewa tana ɗaukan ƙananan ƙananan yara a sana sa su aikin soja, kuma ba su da isasshen training ake tura su filin yaƙi, ana zuwa ana kashe su kamar ruwa a gari a ƙasar Ukraine kenan. To don haka matasan Najeriya ko matasan arewacin Najeriya, kar zalama ya kai ku ga halaka. Ku ji ana kiran salary, ba kwa duba haɗarin aiki, ba kwa duba wahalar aiki, kawai ku je ku faɗa don kuna gani cewa ƙasan ku ta muku zafi, kawai gwara ku je ku shiga cikin halaka. Wannan ba daidai bane. Amma wannan ban yi blaming ɗin kowa ba illa gwamnatin Najeriya. Da ta tanadan ma matasan Najeriya abin yi, ko da ta tanadan ma matasan Najeriya abubuwan da za su yi, kwaɗayi ba zai kai su har su yi kwaɗayin su je su jefa rayuwarsu cikin halaka saboda kuɗi ba, har su je su kashe kansu akan wata ƙasa. Maimakon su kashe kansu akan ƙasansu don kishin ƙasansu, amma sukan je su shiga faɗa da akan wata ƙasa da wata ƙasa wanda bai shafe su ba. Daga baya har su je su sanadiyar rayuwarsu a wannan wuraren. Gwamnatin ƙasar Najeriya ita ne number one da na fara blaming. Me yasa matasan ƙasar Rasha ɗin ba sa joining ɗin sojojin? Suke ƙin shiga saboda sun san ƙasan tana facing ɗin yaƙi, ba su shiga ba. Sai dai a dinga zuwa ana farautan matasa daga Afirka, ana tura su filin yaƙi, kuma ana kashe su a wannan wuraren. Saboda tunkaran ƙasashen NATO da yaƙi, sai kana da training, sai kana da ƙwarewa, sai kana da kayan yaƙi. A Rasha ne akwai kayan yaƙi, akwai kayan yaƙi, akwai duk wani abu da kake buƙata, amma kai da aka tura ka baka da ƙwarewa. Don haka ba bindiga ke yaƙi ba, kai da ka riƙe bindiga kai ke yaƙi. Don haka in baka da ƙwarewa da zaka sarrafa bindigar nan, to da kai da bindigar da aikin banza ne, konko ne. Don haka in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Ba wai za ka amfani da Rasha kake ma yaƙi ba, a'a, kai kana da ƙwarewa da zaka tunkari yaƙin koko baka da ƙwarewa. Don haka shine wannan sako da zan aika ma matasan Najeriya baki ɗaya: kar kuɗi ya ruɗe ku, ku je ku jefa kanku cikin halaka a ƙasar Rasha ko ƙasar Ukraine ko ƙasar, don ƙasashen Turawa suna nan suna ta neman sojoji na fita hankali da suna tanadan yaƙin duniya na uku kenan. Kwanaki na ƙasar Ingila ita ma ta fito ta ware kuɗaɗe maƙudai, ta ce duk wanda zai yi joining ɗin soja a ƙasanta za ta ba shi kuɗaɗen na kimanin kusan euro 30,000. In aka lissafa shi a kuɗin Najeriya, ba ƙaramin maƙudan miliyoyi ba ne, wanda kai da talauci kun yi hannun riga. Da wannan kuɗaɗen suke rinjaye 'yan Afirka suke zuwa suke shiga, kuma ake tura su yaƙi ake kashe su. Me yasa ba za su sa 'yan ƙasan su shiga ba? Ina ce duk ƙasan da yaƙi ta kai yaƙi, ana sa 'yan ƙasan su shiga soja dole ne. To su saboda suna da kuɗi ba za su sa 'yan ƙasan su shiga soja dole ba, sai dai su je su ɗibo 'yan Afirka a tura su yaƙi a kashe su. Wata su ne dabbobi kenan.